والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Allahu akbar. Malam Ibrahim, Allah ya saka maka da alkhairi. A ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah za mu gabatar da malam. Waɗansu ana shirya karatuka da majalisi da dama, za ka ji waɗansu daga cikin wasu na cewa da yasa ba a shirya karatu a kan tsakanin a ce biyayyar miji da mata ko kuma biyayyar ƴaƴa ga iyayensu. Sai mu ce musu duk irin waɗannan ana yi, ana yi cin riba, kamar zalunci, wannan ana yi da ha. To amma sai dai in aka ce maka tauhidi, ka je Sidratul Muntaha, ka je ƙarshe, ka je bangon ƙarshe, domin komai da addini ana gina shi ne bayan an samar da tauhidi. Shi yasa ake tauhidi a addinin annabawa. Idan aka rasa tauhidi, to duk wani abu da zaka ya zama hayaniya, ya zama ba lokaci. To don haka muhimmancin tauhidi da muhimmancin aqida yasa aka ba mu wannan fagen, aka ba mu wannan majalin kulawa ta musamman. To mu sanya kunnen basira, mu saurari karatu da malam zai mana. Sannan idan malam ya yi karatu, a kuma sifar da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya cewa nazara Allahu la'an sami'a maqalati fa wa'aha fa addaha kama sami'aha. Wallahi shi Allah ya hasa dukkan mutumin da yake magana, ya fi karatu, ya ɗauka, ya kiyaye ta, da ya tashi kuma ya je ba da labari, ya sanar yadda ya ji labari. Allah ya hasa. To a saurara, a saurari malam da kullum basira. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mu. Malam Muhammad Bashir, fa ya tafaddal mashkuran ma'mura. Ai na san wata kila babu buƙatar ana malam ne kawo ayoyi shi kuma sai ya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗan uwana musulmi, iyayena samari, sa'o'ina da kuma malamaina da ɗaliban ilimi, muna mika godiya gare ku gaba ɗaya da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon halartar wannan majalisi a garin ainihin samu. Muna roƙon Allah ya ainihin taimake mu, kuma Allah ya sa mun zo mu zauna ne dan shi, kuma Allah ya ba mu lada, kuma Allah ya sa mu dace da abin da muka zo shi.
A hakikan al'amari, wannan maudu'i da aka zo aka gabatar na tauhidi addinin annabawan Allah, ko kuma tauhidi addinin annabawa, maudu'i ne wanda gaskiya a yanzu ba abin da ake buƙata musulmi su samu a cikin zukatan fiye da tauhidi. Ana buƙatar tauhidi fiye da yadda ake buƙatar ainihin abincin da ake ci da ruwan da ake sha. Dan Allah subhanahu wataala cikin suratul Zariyat tana cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljani da mutane ba face dan su bauta ne. Ita kuma bauta gaba ɗayanta, kafin a fara saukar da hukunce-hukunce na soshin ayoyi da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu akan a ainihin bautawa Allah, sai da aka fara yin tafsirin tauhidi. To insha Allah ta'ala wannan duk sharar fage ne game da abin da za mu tattauna insha Allah ta'ala, cewa ba mu da lokaci, an ba mu minti 45 ne a wannan ainihin muhadara ɗin da za mu gabatar. Sai mutane su yi haƙuri saboda abin za su zo a taƙaice, dan maudu'in yana buƙatar a ce ya samu awa 1.5 ne su misali, a ce yau an yi, gobe a yi, jibi a yi, saboda yadda maudu'in yake buƙatar a tattauna masail da mas'aloli, a faɗaɗa, a buga mutane misalai su fahimci abubuwan da za a gaya musu a aikace. Ina fatan mun gane. Amma saboda yadda lokaci ya hukunta, mu ma za mu yi ƙoƙari mu ga mun taɓa abin da yake kawai shine mai muhimmanci insha Allah. Insha Allah ta'ala, ni da nake magana sunana Muhammad Bashir, alkunya ta Abu Abdurrahman. Wannan muhadara da na tsaro ta ne zan tattauna akan wayansu abubuwa kamar haka. Abu na farko, akwai ainihin khutbatul haja wanda na riga na gabatar da ita. Abu na biyu, akwai ainihin at-tauhid lughatan wa istilahan. Me ake in aka ce kalmar tauhidi, kalma ce ta Larabci, to Larabawa suka ce tauhidi ne suke nufi? Sannan malaman ilimin tauhidi idan suka ce tauhidi a shari'a ne suke nufi? Sannan zan ɗan tattauna a taƙaice game da Annabi Nuhu da kuma mutanen shi dangane da yanda ya bi wajen kiransu zuwa ga ainihin tauhidi, da yanda suka mai biyayya wasu daga ciki, da kuma yanda mafi yawanci suka ainihin karɓa da'awar shi. Sannan Annabi Hud, sannan Annabi Salih, Annabi Ibrahim, Annabi Lut, Annabi Shu'aib, Annabi Musa, Annabi Isa, sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da yanda ya ainihin ya kafa tauhidi da imani a cikin zukatan sahabban shi. Sannan zan yi magana akan bidiyoyin da suke faruwa a cikin musulmi yau, wanda duk wanda yake cikin masallacin nan insha Allah ta'ala idan aka gama wannan muhabara zai fahimci cewa lallai duk wata bid'a da wani ya samu kanshi a yau a cikin wannan addini ta samu tushe ne ta bai samu wanda za su koyar da shi tauhidi irin na annabawan Allah ba. Shi yasa sai ya fada cikin wata hayaniya ko wata rudani, tare da cewa kuma musulunci abu ne ƙwaya ɗaya. To Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Da farko, at-tauhid. Kalmar tauhidi kalma ce ta Larabci. Idan aka ce at-tauhidu, masdar ne wanda yake an so shi ne daga wahada yuwahhidu tauhidan. Wahada ya kadaita, yuwahhidu yana kadaitawa, tauhidan kadaitawa din. Mun fahimta da kyau. A malaman shari'a musulunci kuma suka ce tauhidi suna nufin a kadaita Allah madaukakin sarki da ainihin bauta. Duk lokacin da musulmi zai buɗe baki ya kalmar shahada, ko wani wanda ba musulmi ba zai buɗe baki ya kalmar shahada, malamai suka ce a ƙarƙashin wannan kalmar shahada da zai yi akwai tabbatar da tauhidi ƙwaya uku, sannan kuma akwai kore nau'in shirka guda uku. Duk lokacin da kace ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, Ashhadu an la ilaha, ina shaida babu abin bautawa da gaskiya illa Allah, sai dai Allah. To ka tabbatar ma Allah da tauhidi ne kwara uku. Tauhidin farko shine tauhidul rububiyya, kadai da Allah subhanahu wataala dangane da ayyukan shi. Wannan saman da muka gani, ka tabbatar da cewa Allah shi kadai ya halicce ta. Haka wannan ƙasar da muke gini, muna yin noma, muna tafiya, muna yin sallah a kanta, ita ma ka tabbatar da Allah kadai ya halicce ta. Haka duk wani halitta, dabbobi ne, mutane ne, tsirrai ne, ka tabbatar da Allah shi ya halicci waɗannan ainihin halittu. Wannan shine tauhidi ɓangare na farko. An samu wasu daga cikin ainihin 'yan bid'a wanda suka yi musun wannan tauhidin. Wayannan su ne ake kira ainihin majusawa. Babu shakka majusawa ba su yarda da cewa Allah shi ne ya halicci wasu daga cikin halittun shi ba. Abu na biyu, at-tauhid al-uluhiyya ko kuma at-tauhid al-ibada. Kada ta Allah subhanahu wataala dangane da ainihin bauta. In za ka yi azumi ka yi dan Allah, in za ka yi sallah ka yi dan Allah, in za ka yi zakka ka yi dan Allah, ba dan a ce kai ne mai kuɗi ba, ba dan a ce Alhaji wani ya fitar da zakka ba a cikin masallaci ko kaza, a'a, ka yi dan Allah kawai. Irin wannan tauhidin a ƙarƙashin shi akwai shirkoki da suke faruwa. Daga cikin shirkar da suke faruwa shine ashirkul asghar, karamar shirka. Ka zo kana yin sallah, kana son Allah ya baka lada, kuma kana son wani ya je ka cewa kana zuwa masallaci kana yin sallah. Kana yin zakka, kana son mutane su yabe ka, kuma kana son Allah ya baka lada. Wannan shirka ce wacce take ashirkul asghar. Professor Muhammad Salih Al-Fawzan ya tattauna ta cikin littafin shi mai suna Kitabut Tauhid. Na uku shine tauhidul asma'i wa sifat. Kada ta Allah dangane da sunayen shi da kuma ainihin sifofin shi. Ka tabbatar ma da Allah cewa sunayen Allah shi kadai ake tabbatar mai da waɗannan sunayen, ba a tabbatar ma da wani kuma bayan shi. Sannan kuma sifofin Allah shi kadai ake tabbatar ma da ainihin waɗannan sifofin. To a babin asma'i wa sifat an samu mutane masu ɗumbin yawa waɗanda suka fada cikin bidiyoyi da kuma ɓata ta sanadiyyar tawili, ainihin ta'tili da abin da ya shafi abubuwa makamantan wannan. Da farko, bayan Allah subhanahu wataala ya halicci alƙalami, kamar yadda Imam Ibn Kathir a cikin littafin shi mai suna Al-Bidayatu wan Nihaya ya tabbatar da cewa Allah ya fara halittar alƙalami ne, sannan sai Allah ya ma wannan alƙalamin umarni da cewa ya rubuta abin da zai faru tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshen duniya. Sannan sai halitta annabi Adam, sannan sai halitta annabi Nuh alaihi salam. Annabi Nuh ya tashi cikin mutanen shi, ya musu da'awa, ya musu wa'azi, ya musu nasiha. Amma da'awar shi ta farko shine i'budu Allah, u'budu Allah ma lakum min ilahin ghayruhu. Ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bauta kuma bayan Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ce a cikin suratul A'raf: laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi i'budu Allah ma lakum min ilahin ghayruhu. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya aiki annabi Nuh zuwa ga mutanen shi. Annabi Nuh ya ce wa mutanen shi su bautawa Allah shi kadai, ba su da wani abin bautawa kuma bayan Allah. Annabi Nuh da ya tashi da'awa farko, tauhidi ya fara tabbatar da shi, ya fara tafsirin tauhidi, kadai ta Allah wajen bauta. Gumakan da suke bautawa su daina bautawa, su dawo su bautawa Allah shi kadai. Annabi Hud alaihi salam shi ma ya ce wa mutanen shi ainihin Adawa: ubudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Annabi Salih shi ma ya tabbatar da mutanen cewa su bautawa Allah shi kadai, ba su da abun bautawa koma bayan Allah. Haka Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, haka annabi Lut alaihi salam, haka annabi Shu'aib, haka Annabi Musa da abun da ya gudana tsakanin shi da ainihin Fir'auna, da annabi Isa alaihi salam da shi da mutanen shi, da dukkan annabawan Allah. Dan haka dukkan annabawan Allah Sun tabbatar da cewa bautar Allah shi kaɗai ake yi, ba a haɗa da Allah da wani a wurin bauta. Wannan shine matakin farko. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya zo farko da aka saukar mai da ayoyi guda biyar, iqra, malaika Jibril ya matse shi, ya ce mai yayi karatu, ya ce mai ma ana bi qari, bai ni ba mai karatu ba ne, ban iya karatu ba. A ƙarshe karanta mai ayoyi guda biyar, ya dawo wurin ainihin matar shi Khadija, ya gaya mata abin da ya ainihin faru. Hadisi yana nan cikin Sahih Bukhari a cikin kitabu Bad'ul Wahyi. Ya ce ma Khadija yana jin tsoron kada wani abu ya same shi. Khadija ta ce kalla, ba wani abu da zai same ka saboda kai kana tare da zumunci, kana taimakon mutane, kana ɗaukar nauyace-nauyace. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwantar da hankalin shi. Shine mala'ika Jibril ya ƙara dawowa sai ya saukar mai da ayoyin suratul Muddathir, ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur. Wa rujza fahjur, gumaka a ƙaurace musu. Gumakan da ake bauta a cikin Ka'aba a daina bautan su, a dawo ana bauta wa Allah shi kadai. Kenan shi kansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya zo farkon da a washi Allah umurce shi ne ya ainihin tabbatar da tauhidi da kuma ainihin kore shirka. Babu shakka a wannan zamanin da muke cikin mu musulmai ba sa magana dangane da abin da ya shafi tauhidi da aƙidun musulmi a yau. An koma ana tattaunawa akan abin da ya shafi hukunce-hukunce na fikihu da hukunce-hukunce na hadisai da abin da ya shafi rigingimu tsakanin saɓanin malamai akan wayansu hadisai da wasu matsaloli na fikihu. Shi ne kawai abin da ake buga kan musulmi da shi. Amma abin da ya shafi tauhidi da aqida ba a tattaunawa akan wayannan abubuwa. Sai a ce ai za ka zo ne ka ce wani kafiri ne, wani musulmi ne. Za ka zo ne ka raba kan musulmi, za ka zo ne ka yi kaza. Ƴan uwana musulmi, mu sani da cewa idan da a ce za ka shiga cikin addinin musulunci tun farkon shigar ka har zuwa shekara 100 kana yin sallah, kana yin zakka, kana yin aikin hajji, amma baka san Allah ba, baka san yadda aka bauta wa Allah ba, hasali ma kana da gurɓatacciyar aƙida, wannan sallan da kai na shekara 100 ba za ta ma amfani ba. Saboda hadisi ingantacce ya zo a inda manzon Allah ya ce Allah subhanahu wata'ala da kanshi ya faɗa a hadisul qudusi, ta'rifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni. Allah ya ce ku sanni ku bayina kafin ku bauta mini, idan ba ku sani ba ya za ku ainihin bauta mini. Shi yasa wajibi ne a dage wajen karantar da mutane su san Allah, su san sunayen shi, su san siffofin shi, su san abubuwan da ya cancanta a danganta ma Allah da abubuwan da ba su cancanta ba. Abu na biyu dangane da ahlul bid'ah waɗanda suka shigo cikin addinin musulunci. Babun al-asma'i wa sifat, sunayen Allah da siffofin Allah. Daga cikin siffofin Allah, Allah yana da siffa ta hannu, Allah yana da siffa ta fuska, Allah yana da siffa ta ƙauri, Allah yana da siffa ta magana. Allah yana da dukkanin waɗannan siffofin da nassi na Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ce ainihin kullu shay'in halikun illa wajha. Komai zai kare a duniyar nan sai dai fuska Allah ne kawai za ta yi. Allah kuma ya ƙara cewa a cikin suratul Rahman, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Fuskar ubangijin ka maboci girma ita kawai za ta wanzu a duniya, amma komai zai ainihin kare, komai zai mutu, komai zai kare a duniya. Wannan ayoyi ne waɗanda nafsi ne a ilimin usul fiqh, waɗannan nafsi ne wanda suke tabbatar da Allah yana da siffa ta fuska, Allah yana da siffa ta kauri. A ranar alkiyama Allah yana cewa yawma yukshafu an saqi wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Ranar alkiyama za Allah zai yaya kauri shi, Za a kira halittu su faɗi kuma Allah ainihin sujada, wasu daga cikin halittu ba za su iya ba. Allah yana da siffa ta hannu. Allah yana cewa ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya astakbarta am kunta min al-'alin. Me ya hana ka kai ainihin sujada daga abin na halitta da hannuna ya kai Iblis? Astakbarta, kai girman kai ne, am kunta min al-'alin, ko ka kasance ne daga cikin ainihin halittu gaba ɗaya. Wa'annan sifofin jama'a, babu shakka akwai musulmin da a yau ba su yarda a tabbatar ma Allah da waɗannan sifofin ba. To kafin in shiga cikin wannan tattaunawa ta wannan saɓani, as-su'alu alladhi yatra'u nafsahu huna, tambayan da zai kawo kanshi a nan shine, me yasa ake son musulmi su san wa'annan sifofin na Allah? Kuma me ya muhimmancin sanin su? Kuma me yasa musulmi musamman Ahlus sunna a yau suke dagewa, suke tada jijiyar wuya wajen sai an tabbatar ma Allah da waɗannan sifofin nashi? Shine duk abin da aka kore mai siffa, aka ce bai da siffa, to an kora abin ne gaba ɗaya. Idan aka ce Allah bai da waɗannan sifofin da shi Allah ya tabbatar ma da kanshi a cikin Alƙur'ani, wannan yana tabbatar da Allah babu Allah kenan a duniya, kuma babu shi a lahira, dan haka ba Allah. Waɗannan sifofin sifofi ne waɗanda sun zo a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda aka samu wani kujumin malami mai suna al-Imamu Abubakar Muhammad ibn Khuzaima a cikin littafin shi mai suna Kitabu Tauhid, ya zauna ya kwararo wa idan hadisan gaba ɗaya, ya tabbatar ma Allah da waɗannan sifofin nashi, kuma ya yi raddi ga yanayin 'yan ɗariƙun Tijjaniya da 'yan ɗariƙun Ƙadiriyya da ainihin Jahmawa da Mu'tazilawa da Jahmiya da Sunniya al-Qaramita da Khawarij da duk wa'insu nau'i na 'yan bid'a waɗanda suke kore ma Allah sifofi, ya musu raddi kuma ya tabbatar da abin da yake shine daidai. Al-Imam al-Lalaka'i a cikin littafin shi da suna Sharh Usul I'tiqad Ahli Sunna wal Jama'a ya tabbatar da cewa Allah yana da waɗannan sifofin, kuma ya kawo nasoshin hadisai ingantattu daga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka al-Imam Abubakar mai suna wanda ya samu littafin shi Al-Shari'a, Muhammad ibn Hussein, wanda ya samu littafin shi Al-Shari'a, Al-Qadi Abubakar Ajurri, bi ya kawo wa'annan nasoshin hadisan da asarai na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da farko, in bid'an da aka fara samu a cikin addinin musulunci na farko shine Boko Haram. Shine Boko Haram. Wannan Boko Haram na zamanin manzon Allah an fita musu da ainihin al-Khawarij. Khawarijawa. Khawarijawa mutane ne waɗanda aka same su a zamanin Sayyidina Ali ibn Abi Talib, khalifa na ainihin huɗu a cikin addinin musulunci. Sayyidina Ali ibn Abi Talib a zamanin shi an samu fitintunu wanda suka faru. Hasali ma a cikin sahabbai ba a samu wanda ya shiga cikin fitina irin Sayyidina Ali ibn Abi Talib ba. Saboda daga cikin mabiyan shi ne wasu suka ce shine Allah. Da rana da azumi ya zo wucewa sai ya ga suna cin abinci, sai ya tambaye su, amara ba antum a faru antum matafiya ne ku, a ba ku da lafiya ne? Suka ce bal anta anta. Suka ce bal anta anta, suka ce kai ne Allah, kai ne Allah. Sai na Ali bin Abi Talib da kanshi ya dinga samu itace ana tarawa, ya kira almajiri shi mai suna Kambar, aka hada itace aka kunna wuta, ya dinga ɗaukan wannan ɗaliban nashi yana kawa auke yana ainihin konawa. Shi ne ke rera waƙa yake cewa falamma ra'aytu al-amra amran munakkaran ajabtu nari wa da'u qambara. Yace yayin da na ga al'amarin yayi muni, sai na kunna wuta na, sai na kira ainihin almajiri na Kambar. Wani almajiri shi ne kamar baka muje yake, ya kira shi, suka dinga ɗaukar wannan almajiran suna ainihin sawa. Nau'i ne na yan shi'a su kuma daga cikin ainihin almajiran Sayyidina Ali suka ɓangare, suka ce Ali shi ya dacewa da khalifanci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka dingi kafir da sahabban manzon Allah suna tsine musu, suka dingi cewa Aliyu shine Allah. Wa'annan su ne ake kira al-ghulatul rafida.
Ma'ana Rafidawa 'yan Shi'a wanda suka zaƙe suka wuce wuri. Daga ciki aka samu lokacin da Sayyidina Ali ya amince shi da Muawiya. A lokacin Muawiya yana ainihin Sham, Sayyidina Ali yana Kufa, akan cewa a yi tahkim, a yi hukunci tsakanin shi da Muawiya, duk wanda aka ga ya dace a cikin sahabbai a ɗauke ainihin khalifanci a danka mishi dan fitin da ke faruwa tsakanin sahabbai a kawai shi. Khawarijawa suka ce ba su yadda da wannan tahkim ɗin ba, suka ce ba wanda ake ba hukunci sai Allah kawai da Alƙur'ani su suke hukunci. Suka ce ma aka Sayyidina Ali ya kafuta ya ɗauki hukunci ya ba wa yanzu mazaje. Sai suka fita daga ainihin gudanarwar Sayyidina Ali, sai suka je can wani ƙauye mai suna Hiraura. Hiraura, sai suka kafa gari a ƙauyen, sai suka zauna. Shine duk wani wanda yake cikin su da wanda yake cikin ƙauyen sai ake kiran shi Haruriya. Haruriya su ne Boko Haram na farko. Bayan nan wa'incan mutanen na Sayyidina Aliyu, waɗanda wasu daga cikin suka ce shi ne Allah, wasu kuma suka ɓangare suka ce shi ya cancanta da khalifanci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu suka ce shi ma ya cancanta da annabta. Wa'annan duk dangi ne da nau'in yayin Shi'a. Sai aka samu shugaban mai suna Abdullahi ibn Saba, wanda yake da Yahude ne, ya shiga cikin addinin musulunci ne kawai dan ya ainihin kawo ma addini cikas, ya gurɓata addini, irin yadda aka samu ainihin su Paul da ainihin Matthew suka gurɓata addinin ainihin Annabi Isa. Sai ya ɓangare ta ɓangaren Sayyidina Aliyu, sai zama Sayyidina Aliyu yana neman shi ya kashe shi. A lokacin da wayannan mutanen suka bayyana, Abdullahi ibn Saba sai ya gudu, sai ya ainihin koyi. Aka samu kadariya. Wayannan kadariya suka ce ba kaddara, duk abin da ya faru da mutum to kafin abin ya faru Allah bai kaddara ba, kafin abin ya faru, dan haka ba wani abu kaddara. Su kuma Mu'tazila suka ce ainihin wato Allah subhanahu wa ta'ala bai da sifa ko ƙwaya ɗaya, dan haka ba su yarda da cewa akwai aljani ba, ba su yarda da Allah yana da wata sifa ba ko ƙwaya ɗaya, ba su yarda ba. Duk wata sifa ta Allah sai su kore, sai su ce wannan in aka yi an kamanta Allah da abinci. Dan suna cewa daga cikin matsalolin su shine idan aka ce Allah yana da siffa ta fuska, duk da cewa Alƙur'ani ne ya zo ya tabbatar da wannan siffa, sai su ce to ai an kamanta Allah da halittu. Da haka sai suke kira Ahlus Sunna mujassima ko mushaddi'a, suke kira Ahlus Sunna masu kamanta ainihin Allah da halittu. Malaman Ahlus Sunna sun ba da amsa game da wannan gaba ɗaya akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala na farko dai shi ya ambaci waɗannan sifofin a cikin Alƙur'ani. Abu na biyu, idan da yanzu zan samu wani a cikin masallacin nan an kalle shi, sai in ce wane kyakkyawa ne, kuma wannan wanan Allah ya ba shi hanci, amma hancin shi irin na jaki. Ya zai ji? Zai ji na gaje shi, na cin mai mutunci, na yi mai abin da bai kamata ba. Haka ni ma zai iya faɗa da ni ko ya zage ni ko ya gaya min wata magana ko ya ɗau gaba da ni. To hancin nan na jaki jama'a, jaki ne da hanci, jaki yana da hanci, kai ma mutum ma yana da hanci. Sannan hancin jaki hanci ne, hancin na adam ma hanci ne. Amma me yasa mutum ne yasa a siffanta hancin shi da irin na jaki? Me yasa? Saboda jaki kaskantaccen halitta ne a cikin halittar Allah. Da haka yanzu tun da jaki yana da hanci, idan aka ce wani kana da hanci, sai ka ce a ban da hanci. Me yasa? Saboda jaki yana da hanci, kare ma yana da hanci. Dan haka al-Imam Ibn Qudamah a cikin Kitab Tauhid sai irin wannan ya biya gurgu da yan bid'a gaba ɗaya, ya ba su amsoshi game da shubuhohin da suke kawowa game da cewa in an tabbatar ma Allah da sifa sai ce an kamanta shi da abinci. Ya ce kenan Allah shi ya fi cancanta a tsarkake shi game da kama da abinci, ba wai dan adam ba. Kai da kake son a tsarkake ka game da kama da jaki, Kai kenan halitta, to ina ga Allah wanda ya halicce ka? Sannan me dalilin da zai sa Allah ya ce ya tabbatar ma da kanshi siffa kaza, kai kuma sai ka ce Allah bai da wannan siffa? Ƴan ɗariƙun Tijjaniya su kuma sai suka ɗauki wani salo, sai idan aka ce musu Allah yana da siffa ta kaza, misali hadisi ingantacce ya zo ya tabbatar da Allah yana sauka duk ƙarshen dare, sulusun dare na ƙarshe, aka haka dare uku, to kashi uku nan na ƙarshe Allah yana sauka. Al-Imam Abu Bakar ibn Abu Dawud Al-Sijistani a cikin littafin shi mai suna Manzumatul Ha'iyya yake cewa idan Allah ya sako, Allah yana cewa ne ya kulu ala mustaghfiran yalqa ghafiran wa mustamli'un khairan wa rizqan fa amlihu. Ya ci gaba da cewa rawahu Jarir an maqal Muhammad fa qul mithla ma qad qala fi dhaka tanjahu. Allah subhanahu wa ta'ala ne sako ƙarshen dare yana cewa shin akwai wanda yake neman gafara musu gafara, akwai wanda yake neman baiwa na arziki in mai? Mu'tazila suka ce ba da wannan hadisin ba, dan haka suka ce Allah baya sakuwa ƙarshen dare. Aka ce to ya za a yi da wannan hadisin na manzon Allah? Suka ce abin da ake nufi shine ni'imar Allah ne take sakowa. Suka ce shi yasa idan mara lafiya bai da lafiya, in aka yi samu bacci, sai ya samu bacci saboda rashin lafiya ta mai yawa, amma ana zuwa daidai asuba kawai sai bacci ya zai ɗauke shi saboda wannan neman suke sauka. Kaga wannan sun yi tawili kenan, sun karkatar da fassarar ayar da ainihin hadisin, sun karkatar da shi, sun lankwasa ya bi sauran su da kan ra'ayin. Ahlus sunna ba sa yin tawili. Ahlus sunna suna gudanar da ayoyin Alqur'ani ne da hadisai yadda suka zo kai tsaye. Mun fahimta da kyau jama'a. Wa'annan aƙidodin su ne aƙidodin da ake son kowane musulmi ya kudushi a cikin ranshi, kuma wa'annan su ne aƙidodin musulmi. Duk wata aƙida wanda musulmi ya ɗauka saɓanin wannan haka ce, kuma za ta kai shi zuwa ga mahalaka ne, za ta kai shi ne zuwa ga inda wayansu manya-manyan malamai a cikin addinin musulunci suka samu kansu cikin ruɗu da ruɗani, wanda za mu zo ba ambaci sunan su insha Allah nan gaba. Wayannan sifofin sifofi ne na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma wajibi ne a tabbatar ma Allah da waɗannan sifofin. Shi yasa aka samu babban malami mai suna Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani a cikin littafin shi mai suna Fatwa al-Hamawiyyah al-Kubra ya rubuta wannan littafin ne dan ya tabbatar da ainihin sifofi da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma yayi raddi ga dukkan waɗanda suke ainihin karo ga waɗannan aƙidoji. A kasancewar a Najeriya muke, kuma yawanci a Najeriya tun da an ce ne za a magana akan abin da ya shafi tauhidi jama'a, kuma duk wanda ya zo nan wurin ɗaliban ilimi ne, an zo ne za a sami ilimi, za mu bayyana abubuwa mai filla-filla don kowa ya fahimce, kuma za mu buga misali don kowa ya fahimta. Aƙidojin ainihin al'imam Abu Hassan al-Ash'ari wanda ya rubuta littafin sa mai Al-Ibana an Usul Diyana, wanda ya rubuta littafin sa mai Maqalat al-Islamiyyin wa Ikhtilaf al-Musallin. Wannan malamin sunan shi al-Imam Abu Hassan al-Ash'ari. Malami ne wanda a tarihin rayuwar shi ya taso ne a hannun 'yan biɗa, ya yi karatu a hannun 'yan biɗa, aka ɗauki biɗa ta mu'tazilanci aka kunkuɗa a cikin shi. Sai da Allah ya kai shekara 40 ya zaunar da ainihin shi malamin nashi, ya mai wayan tambayoyi guda biyar. Malamin ne ya kasa an samu wayan tambayoyi. Daga nan ne kokon shi ya fara kama shi akan cewa shin wa'annan akidojin da yake kai kuwa akidoji ne na addinin musulunci na musulmi? Ya fara roƙon Allah, Allah ya dakatar da shi. Sannan daga baya a ƙarshen rayuwar shi ya dawo ya koma aqidar al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Abu al-Hasan al-Ash'ari shine mabiyan shi aka sani da ainihin Ash'ariyawa waɗanda aƙidunsu suna tabbatar da wayansu Siffofi ne guda bakwai, suna kuma kore ainihin dukkan wa'yansu siffofi in ba wa'yannan ba. Wa'innan ash'ariyawan jama'a, wa'innan ash'ariyawa su ne suke tabbatar da wa'innan siffofin su kora. Kuma daga cikin siffofin da suke tabbatarwa, suna tabbatar da alkalamu, suna tabbatar da al-qudratu, suna tabbatar da alkalamu, al-qudratu, al-ilmu, al-irada da sauran sifofin. Su ne aƙidodin da suke cikin littattafan fiqhun Malikiyya. Daga cikin littattafan akwai Ali ibn Ashir. Malam Abdul Wahid wanda ya rubuta Ibn Ashir, a cikin aƙidin da ya kawo yana cewa fi aqd al-Ash'ari wa fiqh Maliki wa fi aqidati al-Junayd wa fi tariqati al-Junayd Saliki. Yace fi aqd al-Ash'ari, a wani aqida ka bayan al-Ash'ariyawa, wa fiqh Maliki, a wajen fiqh ka bayan Malikiya, wa fi tariqati al-Junayd Saliki, a wajen kuma ɗabi'a da suluki da abin da ya shafi sufanci da gudun duniya ka ba ainihin Junaidu. Kaga an ɗauki gadon ka gaba ɗaya an raba zuwa ga wayansu mutane, amma ba a raba zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan aƙidodin su ne aƙidodin da suke cikin ainihin littafin Ibn Ashir, su ne aƙidodin da suke cikin littafin Ibn Rushd, suna ake karantawa a cikin littattafan ainihin malaman zaure. Iyayenmu su suke karantawa, kuma mu ma su aka karantar da mu. Sai dai daga baya mun je mun karatun ainihin aƙida ta Ahlus Sunna a wurin malamai, muka gano wa'annan aƙidodin ainihin kuskure. To me yasa aƙidar ash'ariyanci ta zama ainihin biɗa? Saboda suna tabbatar da wa'annan sifofi kuma suna kore wa'annan sifofi. Shine suna tabbatar da cewa Allah yana da ainihin sifa ta al-kalamu, magana, al-irada, nufi, al-qudratu, iko, al-sam'u, ji, al-basru, gani, sannan kuma ainihin al-kalamu. Suna tabbatar da wa'annan ainihin sifofi. Duk wayannan sifofi waɗanda ba wayannan ba suna korewa. Shugabansu al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari a ƙarshen rayuwar shi da ya dawo a cikin Ahlus Sunna, sai ya zo Ka'aba ya ce a taron Arafa, ya ce jama'a, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba ni ne Abu al-Hasan al-Ash'ari. Wa ina akidodin da nake kai, Allah ya nuna mu cewa kuskure ne, na sauka akan wani akidodin, na dawo aqidar Ahmad ibn Hanbal. Na dawo aqidar al-Imam Ahmad ibn Hanbal. To gaskiya saraha tara haka malamai suke cewa abinda ya zama wajibi akan kowane musulmi a yanzu shine abu na farko ya je koyi aqida ta Ahlus Sunna. Wannan shine matakin farko. Koyi aqida ta Ahlus Sunna kuma sai ka je wurin malaman Ahlus Sunna, suna nan duk sun cika garin. Ka je ka samu al-aqidatu tahawiyya, ka je ka samu al-aqidatu wasitiyya, kitab at-tauhid na Muhammad ibn Abdul Wahhab da sauran littattafan tauhidi da aqida wanda malamai suka rubuta. Malaman nan su sama su karantar da kai, ka san Allah, ka san irin aqidar da take cikin zuciyarka. Mai yiwuwa ba aqida ba ce ta musulmi, amma kai baka sani ba saboda baka da ilimi game da wannan abubuwa. Ranar alkiyama an aka ɗauki duk wanda aka ɗauka aka sa shi a cikin ainihin kabari a nan duniya, idan da wani zai rasu, mu ɗauke shi mu sa shi a cikin kabari mu binne shi. Muna juyawa muka tafi, mala'iku suka tada shi suka fara mai tambaya. Idan suka tambaye shi game da shin ya san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan ya ce ha ha la adri, ban sani ba, ban sani ba. Wayannan mala'iku daga cikin amsan da za su bashi shine la jaraita wa la talaita, baka sani ba kuma baka karanta ba. Kenan jama'a, jahilci ba uzuri bane, jahilci ba uzuri bane, dole ne a kan wayannan abubuwa. Yanzu an zo ana bayyana wayannan abubuwa, Wani zai ce an shiga an ɗauki jama'a an kai su wani karatu mai nisa. Wani zai ce kaza, amma dole ne a bayyana jama'a wa'innan aƙidojin a san irin aƙidojin da suke kudu cewa. Dan jama'a su san irin aƙidojin da yake cikin zukatansu. Daga cikin munanan aƙidojin da suke faruwa a cikin Najeriya a yau shine aƙidar ƴan ɗariƙar Tijjaniya. Wannan aƙida ta ƴan ɗariƙar Tijjaniya ita ce alwahdatu wujudi, cewa komai Allah ne. Shi yasa har farin ciki na jinji ina jin daɗi da wani ƙasar nasu ya fito da suke yin wa'insu waƙa na shirkiya. Aka dingi yaɗawa a garin Zaria da wasu garuruwa a ainihin arewacin Najeriya. Saboda abubuwa ne wanda muka karanta a cikin littattafai, daga ciki har akwai wannan littafin jama'a. Muka karanta, sai ga shi muna gani a aikace suna yi. Shi yasa da wuya ka je ka samu malamin ɗariƙa ya karantar da kai aƙida ta musulmi, sai dai ya karantar da kai aƙida ta ɗariƙa. Idan ka je karatu farko za a nuna ma cewa yanzu kai ka zo ne ka san tauhidi, ka san Allah, sai a ce to ai kai karan kanka ma baka san kanka ba. Sai ka shiga cikin confusion, sai ka fara tunani to ya za a ce baka san kanka ba. Za a ce to yanzu ana son kai bayanin kai waye, sai ka ce ni suna na kaza, ina karatu a wuri kaza, ina kaza. Sai a ce to ai wannan kawai kana ba da labari, ana son kai bayani game da kanka, karan kanka aka ce. In ka ce ni dogo ne, baki ne, fari ne, ina da kaza, za a ce to yanzu ka magana akan gangan jikinka, ruhinka ba, zatin ka ba, duk bayan ka iya sifar yanzu baka san wannan abubuwan ba. Sai a ruɗa ka, sai ka ruɗe. Daga nan sai ka rubuci wannan malamin, saboda ya ruɗa ka, ya ruɗa tunaninka da kwakwalwarka. Za ka yi ƙoƙari ya ma bayani don ka fahimci abin da yake nufi. Daga nan sai a ɗauki kan shehi da wali da sai a zuba a cikin ranka, sai a dasa a cikin zuciyarka. Sai ka da za ka ɗauki wannan wali ka kai shi martaban Allah, ba za ka damu ba, saboda shi Allah tun farko an yi gaya ma waye shi. Tun farko ba a karantar da kai wa kake bautawa ba, ba ka ma san shi ba, amma karantar da kai akwai waliyai suna da daraja, suna da mutunci, suna da kaza, suna da kaza, sai a ɗauke su sai a kai su matsayin Allah, kai kuma sai ka ɗauka su ka kai ga aka saboda baka ma san waye Allah ba. Wannan yana daga cikin dalilin da kuma ainihin matakin da suke bi wajen rubuta a cikin musulmi. Duk karatun da kake yi idan baka ba tauhidi da aqida muhimmanci, dan shi zai iya zuwa cikin minti 3 minti 4 ya sama shi buha ya ce ma hadisan ma da kuke tsoro da su, ai al-Imam Ibn Shihab az-Zuhri shi ya rubuta su, shi kuma malami ne na ainihin sarakuna, ya zo ne ƙarshen ainihin zamanin tabi'i, ƙaramin tabi'i ne. Sai ya zama shi ba gaba ma da hadisan, sai ya ce hadisan na ƙarya ne, saboda baka karatu ba, saboda ba ka zuwa majalis na ilimi, ka zauna kawai kai daga duniya sai duniya kawai. To akwai haɗari. Sannan za ka iya zuwa wurin wa'azi wuri kaza, saboda karatun ka bai zurfi ba, malam wane ce kaza, ka je wurin wa'azi kaza, malam wane ce kaza, ka je kaza a ce kaza, sai ka kama ana buga kanka, sai ka ce malaman nan suna da rikici, wane ya ce kaza, wane ya warware, wane ya ce kaza, wane ya warware, wane ya ce kaza, wane ya warware. To akwai tushe wanda addinin musulunci ya gina a kansu. Na farko shine Alqur'ani. Duk wanda zai kawo ma wata aqida, kowace irin aqida ne, duk wani littafi da zai kawo ma, kada ka yarda, kada ka amince, sai ya kawo ma aya a cikin Alqur'ani ya fassara ma ita daidai, fassara ma sai ya ma daidai, ba fassara ma ya tawili ba. Ita ko fassara da ba ta buƙatar an fassara a ita bayani, tana buƙatar an fassara ne kawai shi ke. Amma a yi fassara a sa hankali da tunani da falsafa da mantiki a ta yawo da hankalinka, wannan kawai zai baka da kai. Wannan shine matakin farko. Mataki na biyu, sai ya kawo ma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, hadisan kuma ingantattu. Na Imam Suyuti a cikin ayyukan Suyuti yana cewa wal aktharuna qasamu hadhihi sunan.
Ila sahihin wa da'ifin wa hasan. Malamai da suka zo sun kasa sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa kashi uku. Akwai hadisan da suke ingantattu ne, akwai hadisan da suke ainihin kyawawa ne, akwai kuma hadisan da suke ainihin masu rauni ne. Dan haka dole ne sai ya kawo ma aya ko hadisi, hadisin kuma ingantacce. Dan an samu da cewa manzon Allah ƙarya. Daga cikin waɗanda suke manzon Allah ƙarya akwai ainihin sufaye. Akwai sufaye. Imam Suyuti yana cewa wal wadi'una ba'dhum liyufsida dinan wa ba'd nasra ra'yin qasada kala takassuban wa ba'd qadraha lil umara ma yuwafiqu al. Daga cikin wanda suke da hadisan manzon Allah na ƙarya, ba'dhum liyufsida, wasu suna yin ne su ɓata addini. Kawai an ɗauko su ne haya don su zo su kawo hadisai na ƙarya su rikita kan musulmi, su kawo rudani a cikin musulmi, su ɓata addini. Wa ba'du nasara yin nasara, wasu kuma suna yin ne don su taimaki ra'ayinsu. Kana yin ɗariƙar Tijjaniya sai ka ce to ita ce kaɗai daidai. Kana yin Ƙadiriya sai ka ce ita ce kaɗai daidai, tare da cewa ƙadiriyar ma ba ta da asali. Dan shi kanshi wanda suke danganta ta zuwa gare shi, Abdul Qadir, sufi ne bawan Allah. Abubuwan da ake dangantawa gare shi da yawa ƙarya ne waɗanda ba su tabbata ba. Ku karanta littafin shi suna Al-Ghunyat fi Talibi Tariq al-Haqq wa Din. Abubuwan da yawa da ake dangantawa ga Abdul Qadir ba su tabbata ba. Mun fahimta, ka ce ɗariƙar Qadiriyya ita ce ne, ka ce Shi'a, Boko Haram, Khawarijanci da irin wa'in aƙidodin, Kala Ƙato da ainihin Ahbabu, Ansaru, irin wa'innan ƙungiyoyin na 'yan biɗa, ka ce shi ne daidai kawai. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake sa ba za ka bar biɗa ba, ba za ka bar kuma ɓata ba. Amma kullum ka dinga roƙon Allah, Allah ya nuna ma abin da yake shine gaskiya kawai ka tafi a kan shi. Kuma wannan addini manzo Allah da shi aka sauko musulunci, shi ko da aka kai sai aka sauko mai da shari'a, ita shari'a ne ita ce Alqur'ani. Za ka addini shi kai shi gaba ɗaya yana cikin Alqur'ani. Duk wani abu za a gina ma addini ya zama daga Qur'ani yake. Sannan manzon Allah ya fi kowa sanin Qur'ani, kuma ya fi kowa sanin musulunci. Manzon Allah ya bayani shari'a dalla dalla. Da na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma su ne masdar na biyu wanda za ka dinga ciro addinin ka daga ciki kana ainihin ginawa. Malam Suyuti ya cigaba da cewa kala ta su ba. Wasu suna yin hadisan ƙarya ne kawai don neman kuɗi. Irin a zo a samu kasuwar ƙauye sai a sa turmi, sai wani malami sai ya zo ya zauna. In ya zo ya zauna sai ta kawo hadisan ƙarya. Sai ta kawo hadisan ƙarya. Misali, an samu wani malami ya shiga cikin wani fadan wani mai sarki, mai sarauta. Sarki na yana son hankaka, ya ɗauko hankaka yana wasa da ita. Kada suka ji Allah ta ba mu sai abu mana hadisi. Mala yana son hadisai, sai a mai hadisi. Da ya tashi sai ya ce to, idan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hadisi kaza, hadisi kaza, hadisi kaza. A ƙarshe sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a yin tsere sai dai a huci. Shine a yi tsere, ni tsere ni da kai, ko a kan doki, ko kibiya da kibiya, ko kuma ainihin hankaka. Sai shigo da hankaka. Kun ga wannan ne ta kansu ba neman kuɗi ne ko? To a ƙarshe Imamu Suyuti sai ce wa sharruhum, wanda suka fi kowa shari, ya ce sufiyatu, shine ainihin yan dariƙar sufaye. Yace qad wada'u, sun sanya ainihin hadisan ƙarya. Muhtasibina al-ajra fi ma yadda'u, suna neman malada ne, wai suna ne in suka ga hadisin ƙarya sannan kuma suna neman Allah ya ba su lada ne. Waɗannan sun fi kowa shari. Yace fa qubilat minhu rukunan lahu, sai aka bincika ga wannan hadisa. Wannan bawan Allah ne a masallaci, ko da bai karatu, bai zuwa makaranta, amma kullum yana masallaci, kullum yana azumi, yana kiyamul layli, yana bauta Allah. To mutane suna ji ya tashi gaban su ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gaba, kowa zai shi, kuma kowa zai, kuma.
Kuma kowa zai karɓi wannan hadisan. To daga cikin su bayan dinga sa hadisan ƙarya ba dan komai ba sai dan ya dace da irin aƙidarsu da mazhabar. Shi yasa dole ne kuma wajibi ne ga dukkan wanda zai karɓi hadisi sai ya tabbatar da wannan hadisan ya inganta. Da an samu wani da rubuce ba aka kama su lafiya a kashe shi. Sai ya dariya ya ce ya sanya hadisai guda 14,000 a cikin addinin musulunci na ƙarya. Shi yasa malaman shari'a suka tashi suka dingi rubuta littattafai a kan ilimin hadisi saboda su tace kuma su ainihin tantance ya zama ana yin addinin musulunci ne akan abin da yake tabbatacce. Daga cikin akwai khawarijawa suna kawo hadisai na ƙarya don su taimaki mazhabinsu da aƙidarsu, amma waɗanda suka fi kowanne shari su ne ainihin sufaye, sannan kuma sai yan shi'a. Duk wa'annan yan bid'an da na gaya muku jama'a, ba yan bid'an da suka fi ƙarya ƙarya game da manzon Allah da Ahlul Bait da sahabbai irin yan shi'a. Yan shi'a za su kirkira hadisi su ce ai Sayyidina Ali ya ce kaza, za su kirkira hadisi su ce ai manzon Allah ya ce kaza, za su kirkira hadisi su ce ai Hussein ya ce kaza, Hassan ya ce kaza. Shi yasa Ibn Taymiyyah a cikin littafin shi mai suna Minhaj Sunnah Nabawiyya fi naqli kalam shi'ati wal qadariyya ya tabbatar da cewa ɗan shi'a sun fi kowa kirkirar hadisai na ƙarya su sa. Haka kawai za su kirkira hadisi ba isnadi ba komai, sai su ce ai kaza zai faru, ai kaza zai faru, ai kaza zai faru. Shi yasa ɓangaren tabbatar da tauhidi jama'a da aqida sai an lura da abubuwa guda biyu wa'inda su ne tushe. Abu na farko alqur'ani, abu na biyu hadisai ingantattu. Dan ga shi sai Imam Sufi ya ce an kasa hadisan kashi uku, sannan kuma ga shi nan yana cewa an samu wanda suke sanya hadisai na ƙarya saboda dalilai iri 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 iri. Wasu dan su taimaki mazhabarsu da ɗariƙarsu, wasu dan su taimaki ra'ayinsu, wasu dan su samu kuɗi, wasu kuma dan su ɓata addinin musulunci. Yau al'ummar musulmi ta wayi gari a wani irin yanayi, muna ganin yawancin masu kuɗi da yawancin masu kasuwa, mutum yana ganin wayan shi da dubara shi ita ce take ba shi arziki, ba Allah ba ne ke ba shi. Shi ana ganin in yayi dubara iri kaza iri kaza iri kaza zai samu kuɗi iri kaza da iri kaza. In yayi wayo iri kaza iri kaza iri kaza zai samu kaza da kaza da kaza. Sai ya zama zuciyar ɗan adam mafi yawanci ba sa rataya ta zuwa ga Allah madaukakin sarki. Yanzu nan duk za mu shiga masallacin nan mu sallah, amma da za a zauna a zukatan mutane ɗaya ɗaya bayan ɗaya ɗaya bayan ɗaya ɗaya bayan ɗaya, ɗan kaɗan ne daga cikinmu suke ainihin sallah da zuciyarsu. Ɗan kaɗan ne daga cikinmu suke yin sallah da zuciyarsu. Mafi yawancin mu kawai gangan jikin ne yake sallah, ka yi ruku ka ɗago, ka yi sujada ka tafi, amma tunaninka ba, zuciyarka yana tunanin in ka fita masallaci za ka je ka yi kaza, tunanin ka yana tunanin in kai kaza za ka je kai kaza. Mun fahimta da kyau. Don haka wa'annan mutanen jama'a sun bi hanyoyin da za su bi wajen rubuta aƙidu da ɓata ainihin tauhidi na musulmi. Sai sa aka samu waƙoƙi na wasu daga cikin ainihin mushrikai ɗariƙa suna cewa in ya fi shi ne Allah ba bai halitta ba, bai halitta ba, ba a halitta shi ba. Kawai na waƙoƙin kowa ya ji an yaɗa su a garin na, an yi wa'azi, an sa su a mumbarai, an yi cece ku ce, an yi maganganu. Wannan da na ji wannan waƙa na ji ta ne da asuba, amma ni ko kaɗan ban damu ba saboda na karanta a littafi cewa daga cikin aƙidodin sa akwai wahdatul wujud, cewa komai Allah ne. Na haka daga cikin aƙidar ne suka ɗauki Allah takan suka ba iyali, suka ce kuma bai haifa ba a ce shi ba aƙidar su. Ina fata mun gane jama'a. To hanyar da ake bi wajen gurɓata tauhidi da aƙidar jama'ar musulmi shine hanya ɗaya, hanyar falsafa da mantiki. Hanyar falsafa da mantiki. Shi yasa a ɗazu na ce ku lizumci alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai kawo muku wata aƙida ya gina ta akan alƙur'ani da hadisi. Wannan hanya ta falsafa da mantiki Mantiki ne wanda aka kwafo shi daga ainihin Girkawa. A zamanin Sayyidina Umar da aka gama yaƙar su, aka ɗauko littattafan. Aka ce ga littattafan nan an samu, amma babu abin da yake cikin su sai kala, sai ilmul kalam. Sayyidina Umar da ce idan abin da yake cikin littattafan nan alheri ne, ya ce to abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ban mana ya kuma zama alheri akan abin da yake cikin littattafan nan. In kuma sharri ne babu da buƙata, za ta ɗauke ta a zuba a cikin ruwa. Sai aka ɗauke ta aka zuba a cikin teku. Bayan shuɗewar zamani sai zama ana buƙatar wasu daga cikin samari su je su wannan ilimin don suke muƙabalantar Yahudawa da suke ma addinin musulunci ma ke shi. Sai aka ɗauke su da aka je aka koya musu. Aka samu wani mai suna al-Imam Ibn Muqaffa wanda yake ajiz ne, malami ne na adabi. Ibn Gibi yana kwafo wa'annan littattafan, yana fassara su da ainihin larabci. Yana fassara su da larabci, yana mai da su ainihin cikin larabci.
To kasancewar mun alƙawarta cewar za a tsaye da sallah kamar ƙarfe 8 saura minti 10. A kun dai yadda malam ya fara tattauna a kan maudu'in, ni na tabbatar da ma malam lokacin da ya masa kayan shi ne saboda akwai bayanai masu dama kawai ya tsallaka ne saboda kai a buɗa su. To sai nake ganin cewa tun da nan duk kusan ɗaliban ilimi ne, kuma mun san muhimmancin abin da malam yake magana kai, yana magana ne akan magana mai matuƙar muhimmanci. Mu yi haƙuri mu yi sallah, sannan ga malam zai masa hadisi, sannan akwai bayanai da yawa, malam ya kawo maganganu masu muhimmancin gaske, musamman na ji daɗi da ya kawo nukuɗa a kan khawarij, domin ya yi tasiri ƙwarai a cikin lokacin da wani irin guguwa ya taso a cikin waɗansu daga cikin samarin ƙarnaka wannan ƙabila ta khawarij, ko ba haka ba? To akwai bayanai da dama, shi ne ke ganin akwai buƙatar ko da irin 8:30 mu kai haka. Don haka a yi haƙuri a yi sallah, kuma insha Allah za a gama sai a ci gaba. Sannan malam ya masa hadisi sannan a yi wasu bayanai. Don haka yi haƙuri daga nan a yi sallah. Idan aka yi sallah malam zai yi bayani, sannan malam ya masa hadisi. Lokacin ya ɗan yi ƙaranci, a yi haƙuri. To wannan shi ne sanarwar da muke so mu yi dama.
Ina jin na so ya round up kawai. In ya so sai ta'liqi ko in ta'liqi kawai.
Kawai za ka ran zuwa takwas.
Ina jin jama'a da Allah ɗan yi haƙuri sai mu ƙarasa, sai malam ya ɗan abin da kawai kuwa sai da gida zai kusa ne. A ce sai an yi sallah kuma a ƙara abin nan, ina jin abin zai zama kamar akwai ɗan wahala kaɗan. Mun fahimta. A gurguje abin da zan faɗa jama'a shi wannan ilmin kalam shine abin da yan ɗabi'u suke bi da ƴan ainihin bid'a suke bi wajen gurɓata aƙidar musulmi. Daga cikin an samu wasu malaman shi'a sun je sun tattara ɗalibansu suna koya musu mantiki da falsafa. Saboda me? Saboda mutum ya zo ya jaka kana ɗan ibada Ahlus sunna, ya jaka ya tafiyar da hankalinka ya ma wayansu maganganu kamar wata ma me yake fahimta, dan ya ruɗa ka a ƙarshe da wata aƙida mummuna sai ya maka. To da aka karanta da wayannan samarin wannan aƙidun, sai ya zama wannan shine matakin farko da ya zama falsafa ta shigo cikin addinin musulunci. Ta yi tasiri a cikin darussa kamar haka. A cikin usulul fiqh akwai falsafa. A cikin ainihin littattafan da ya shafi wasu daga cikin littattafan fiqh akwai falsafa. A cikin littafin larabci musamman ilimin balaga akwai falsafa mai ɗimbin yawa. A cikin ilimin nahwu akwai falsafa mai ɗimbin yawa. Sai sama ake cewa al-falsafa an-nahwiyya. Mun fahimta da kyau. A cikin ilimin adab, Arabic literature, akwai falsafa mai yawa. Ta shiga kusan kowane ɓangare na addinin musulunci ta ainihin destroy ne shi. To wannan idan kai ba ɗalibin ilimi ba ne, idan kuma kai ba malami ba ne, wanda ka karanta abu, ka karanci bid'ar kuma ka san sunna, ka san aqidar Ahlus sunna, ka san wa'annan yanda suke irin logic din da suke bi ta ainihin siya hankalin mutane kuma ta ainihin kawar da tunanin mutane game da aƙidu na musulunci. To Ba a baka shawara ka je ka sa littafi a wurin malamin da yake kai karatu. Duk wani darasi da wani malami zai iya karantarwa dan bid'a, to muna da malamin Ahlus sunna zai karantar da shi fiye da shi ma insha Allah. Saboda duk yanda kaje kai karatu a wurin wannan bid'a, to ka sani ko baka sani ba, sai ya ɗauki wannan bid'a sai ya sama. Daga cikin mafi ƙarancin abin da aka fito da shi shine ka dinga ganin ai bai kamata a ce ana magana akan wannan bidiyoyin ba. Kamata a ce yanzu a dinga magana akan yaran suna faɗi waye, suna faɗi ne ko ba sa cin jam. Kamata a dinga magana akan siyasa ta lalace, shugabanni na irin wannan abubuwa. Za ka dinga kyamar ma ka dinga magana akan addini ingantacce da kuma addini wanda yake gurɓatacce, saboda addinin musulunci yana da wata ƙa'ida. A lokacin da wasu suke son su gina shi, wasu kuma suna son su rubuta shi. A lokacin da manzon Allah yake ƙoƙarin gina addinin musulunci, su Abu Jahal suna ƙoƙarin rubuta addinin musulunci. A lokacin da yanzu malaman suna suke ƙoƙarin gina addini, malaman bid'a suna ƙoƙarin rubuta addini ne, Yahudawa suna ƙoƙarin rubuta addini ne. Duk wani wanda ba addinin ba ne a gaban shi yana ƙoƙarin rubuta addini ne. Shi yasa sai aka ruɗa kan musulmi. Can musulmi su ce ƴan ɗariƙa, can su ce ƴan kaza, can kaza. Wasu ma su ce su ba ruwansu da wata aƙida, ba ruwansu da kowa, su kawai sallah suke saboda ruɗani ya yi yawa. To hanyar da za ka maka fita da wannan shine karatu jama'a. Idan an gama wannan muhabara, ka zauna ka je kai tunani dan girman Allah yanzu shekarar ka nawa a duniya. Kai saurayi ne shekarar ka 30, shekarar ka 25, shekarar ka 40, kai tsoho ne shekarar ka 60. To me kai ma addini? Ka iya sallah irin ta manzon Allah bayan da limamin masallacin ko yake yi ba, bayan da malaman garin, ka iya yin yanda manzon Allah ya koyar irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ka iya yin alwala irin ta manzon Allah? Kana yin azumi irin na manzon Allah? Ka iya karatu alqur'ani irin na manzon Allah? Ka iya ko shi ke ka fita. Baka iya ba, to akwai aiki a kanka. Dan a cikin suratu al-Ghafir, suratu Fatir, Allah yana cewa Awal walladina kafaru lahum nar jahannama la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kull kafur وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم. Allah ya ce wahum yasṭaliquna fiha, kafirai da mushrikai za su dinga ihu a wutar jahannama suna cewa rabbana akhrijna, Allah ka fitar da mu daga cikin wannan azaba, na'mal ghayra alladhi kunna na'mal, za mu aikata ba irin aikin da muka aikata a duniya ba mu aikata. Sai Allah ya ce musu awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. Shin ba mu rayar da ku ba tsawon lokacin da duk wani mai tunani zai tunani? Ma ya tazakkaru fihi man tazakkara, duk wani wanda yake da tunani zai tunani, ba a rayar da kai zuwa wannan lokacin ma za ku naje kuma mai gargaɗi ya zo muku? Shi kenan ba su da amsa, ba su da amsa. An tara ku a masallacin an muku wa'azi, ku ji tsoron Allah, ku yi karatu addini, ku ji tsoron Allah, ku karanci aƙida da tauhidi na musulmi. Ka tashi ka kayan ka ka tafi kawai. Ka ji zauna kai tunani game da abubuwan da aka faɗa, ka tashi ka tafi. To ka ji tsoron ranar da Allah zai ce ma awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. Shin yanzu ba mu rayar da ku ba tsawon lokacin da duk wani mai tunani zai yi tunani, sannan kuma mai gargaɗi ya zo muku? Ga nan mu yanzu muna muku gargaɗi, sannan malamai za su ci gaba da muku nan gaba, sannan bayan rayuwar mu mata ta za a ci gaba da muku gargaɗi. To Allah sai ya ce ma wannan kafira fa zuqu fama lil-zalimin min nasir. Ku ɗanɗana wutar azaba, ku ɗanɗana azabar wutar jahannama. Azzalimi bai da wani mutum da kula na kiyama, ba wani wanda zai iya taimakon shi. Dan haka kowa ya ji tsoron Allah jama'a, ya je ya gyara ayyukan da yake yi, ainihin waɗanda suke ba na kirki ba. Kuma in ka tashi tuba, ka tuba ma Allah ne a zuciya ba a baki ba. Kaka zo ka ce wa mutane ni na daina abin da nake, a'a, yanzu kana gaya mutane ne, yanzu kana tuba ne a wurin mutane. Ana son ne ka tuba a zuciya tsakaninka da Allah ko shi kenan, ba a buƙatar kowa sai ya sani. Mun fahimta da kyau?
Ba a buƙatar kowa sai ya sani. Kuma mu yi taka tsantsan da irin malaman da mu je su samu mana karatu. Ba kowane malami ya ka je sa ba karatu ba, sai malamin Ahlus sunna. Wani tsoho mai suna Abdulkarim Ashabu Sakari, tsoho ne mai fulfula, Allah mai baiwa, yana da ilimi. Ya gama karatu iya tsawon rayuwar shi, ya kai shekara 80 yana yin karatu, amma ga shi ya gama karatu a yau, ya zo ya tsufa, mutuwa ta kusa zuwa mishi, amma ya sa hannun shi yana tagumi, ya sa hannun shi yana tagumi, yana ta tunani game da shi yanzu ma bai san ko me ya, bai san ma, bai san Allah ba gaba ɗaya, dan bai san ma me ya kudurce a cikin rai ba, a cikin zuciyar shi. In ya ce Allah ɗaya ne, malamai sun tabbatar mai komai Allah ne, da haka ina ganin komai Allah ne. In ya ce biyu ne, yana ganin uku ne. In ya ce ya rikice, ya ruɗe. A lokacin da ka tsufa, a lokacin da kake samun natsuwa game da iliminka, amma shi kuma a lokacin ne ya ƙara rikicewa, ya ƙara ruɗewa. Wannan abun baya cikin littafin da ya yana cikin wannan littafin a gaba gare ni, Shari'a Aqidatu Tahawiyya na babban malami al-Imam Ibn Abi Izz al-Hanafi. Wannan Abdul Karim Abu Zakani shine yake cewa laqad tuftu al-ma'ahida kullaha wa sayyartu talabi bayna tilka al-ma'alim. Yace falam ura illa wadi'an kaf halin ala zaqan aw qari'an sanna najid. Yace laqad tuftu al-ma'ahida kullaha, duk wani makarantun da ake zuwa a garin Sha, ya je ya yi karatu, ya je wurin malamai sun ba shi karatu, ya yi sauƙi, ya iya. Sannan kuma fa da ya zo ya karatu ba ya zo ya aje ba ne. Ya ce wa sayyartu farasi baina tilkal ma'alim, sai da ya kada idon shi, ya zauna ya nazarin wa'annan ilmomin gaba ɗaya. Ya ce amma falam qura illa wadi'a ka sahih ba shi kawai ana gani na yi tagumi halin ina rudewa, ina cikin rudani da ainihin rudewa, ala zaqalin aw qadi'an sunna nabi, a ƙarƙashin haɓata ko kuma ina kwakwatar kaina saboda ainihin nadama game da abu da ya faru. Sai wani malamin sunna sai ya tashi, sai yake ba shi amsa game da irin wannan rudanin da ya same shi. Sai ke cewa la'allaka ahmalta tawafa bi ma'had ar-rasul wa man laqahu min kulli alim. Sai dai ne wuya duk wanda ka je ka karatu a wajen su, baka je ka karatu wajen wanda aka koya ma karatu irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yace wa man laqahu min kulli alim, haka duk wanda ilimi da ka haɗa da shi wanda ya karanta da kai, baka haɗu da wanda ya karanta da kai ilimi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ilimin manzon Allah kuwa alqur'ani ne da sunna, shine ilimin manzon Allah. Irbad ibn Sariya a cikin hadisin Tirmidhi da Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya mutu wa'azi, ya ce manzon Allah, na ga kai wa'azi kamar wa'azi ne ban kwana. Manzon Allah ya ce musu, ya sahabi Irbad ibn Sariya ya ce manzon Allah kamar wasiya. Daga cikin wajen da ya mutu ya ce usikum bi taqwallahi azza wa jalla wa sam'a wa ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdan habashiyyan. Mun fahimta. Sannan manzo Allah ya ce musu wa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin addu 'alayha bin nawajid. Yace ku yi riko da sunnata. Da haka a cikin kabari har zuwa kiyama ba za ka biyo ka cewa wai kai ɗan izala ne, ko kai ɗan izala ne, ko kai ɗan salafiya ne, ko kai ɗan shi'a ne, ko kai khawarij ne, ko kai kaza ne. A'a, ko za ka tambaye ka kai musulmi ne, musulmi. Da haka idan ka tashi karatu, ka je wurin malamai Ahlus sunna wanda su koya ma aqida na musulmi, na musulunci. Kada ka je wanda su koya ma aqida na ainihin tijjaniyanci ko kadiriyanci ko aqida na wani wanda za a ɗauki wani sai a ɗaukaka shi, sai a fake shi, sai a ce kuma wai ai musulunci ya ce. A ka je wanda in ya ɗauke ka kai tsaye zai sadar da kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya ɗauke ka kai tsaye zai sadar da kai da Allah. Ka samu alaƙa da Allah da manzon Allah, sai ka bauta wa Allah ainihin addini ingantacce. In ba haka ba za a yi buga kanka ne kawai. In ba haka ba za ka shiga cikin mutane ne da ainihin hajiya. Da haka wasiya na ga duk jama'a shine ku yi riko da alƙur'ani, kuma ku yi riko da sunna, kuma kowa ya je tunani ya ga me zai ƙara da rayuwar a kai, me ya aikin ka. Don a cikin kamar da ta tambaye ka wa ma amaluka, menene aikinka? Aikinka shine kallon ƙwallo, Fine, aikin ka shine kallon ƙwallo. To yanzu kai za ka ta kallon ƙwallo ne aka mutu abin da aka yi duniya kai kenan. Aikin ka shine zuwa gidan dambe, aikin ka shine siyasa, aikin ka shine gulma da haɗa musulmi faɗa da gutsugul, aikin ka shine neman mata da zina. Menene aikin ka? Sannan ka zauna kai tunani, me za ka ƙarar da rayuwarka a kai? Za ka ƙarar da rayuwarka ne akan yawon duniya? Za ka ƙarar da rayuwarka ne akan karatun boko da har da ainihin theories na ƙarya wanda za a zo a ce kuma sun zama outdated? Haka za ka ƙarar da rayuwarka? Sai ka zauna kai tunani. Kada ka tsinci kanka ranar da za a ce ma awalan nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. To wayannan tambayoyi ne ba a buƙatar kowa sai ya ba da amsa ga wannan, amma ana buƙatar ne kai da kanka ka yi tunani cewa ni yanzu shekara na 20, to me zan ƙarar da rayuwa ta a kai? Kuma sannan shekarun baya ne na yi, sannan me nake fara nan gaba zan yi? Shin yanzu zan iya yadda mala'ika na ɗaukar mutuwa ya zai tafi da raina kai tsaye, tafi da raina, saboda na san ban da matsala da Allah, ban da matsala da komai, zan yarda? Ba zan yarda ba, saboda na san ina da zunubai, ina da laifuka, ina da kaza. To sai in zauna, sai in yi ainihin creative list out, sai in rubuta, sai in gyara. Kuma ba a buƙatar wai dan za ka tuba sai ka je ka ce ma wani zan tuba, wani zan daina. A'a, kai da zuciyarka za ka tuba ma Allah abin da kake yi, ka dawo ka zama mutumin kirki. Kuma idan da kai mutumin banza ne, ka dawo ka zama mutumin kirki, za ka ba izini, za a ce ustazanci ba zai karɓe ka ba, wannan abin da kake kaza duka ka ci gaba da za a ce ai duk sai ka dawo cikin mu duka gaba. Duk za a kama da wani abubuwa, saboda wasu abubuwan muna da labari, wasu kuma an yi ne a gaban mu mun ji da kunnen mu. Ya daina tare-tare, ya daina shaye-shaye, ya daina niganci, ya daina bin mata, ya dawo ya zama ustazi, ya dawo daga daular malamai, ya ɗauko da tafi na cikin da tarihi da Qur'ani da hadisi. An ce mai wannan ustazanci bare ka ka ba. To dan haka kowa ya buka shi wannan tunanin. Wayannan tambayoyin jama'a sai an mana tambaya a kansu, sai an mana tambaya a kan wayannan tambayoyin. Kuma kowa ya ji tsoron Allah ya je gyara ayyukan da yake da banza. Dan yanzu an kana tunanin kai shekaran ka 10 ko shekaran ka 20 za ka rasu. Muna we are living in a state of insecurity, we are totally insecure. Babu da tsaro a Najeriya. Za ka iya ka fita kawai an kana bom sun ya tashi da kai. Za ka iya ka fita yan bindiga daɗi sun zo har ya ka har ya kai. Duk ba ka tunanin irin wayannan abubuwa. Ba ka tunanin ka gyara rayuwarka ta ƙarshe, rayuwarka ta lahira. Ko kai kana tunanin duniya ne kawai. Duniya ta rufe ka kawai, kana ganin ka sai mota, ka gina gida, ka auri mata masu kyau, shi ke nan. Don kai wannan ba, shi ke nan. Ya ka mu tsoron Allah. Duk karatun da za mu yi dan Allah. Kuma insha Allah ta'ala ina jin zan tsaya a nan dan na ga malam ya kagara ya sa speaker. Zan mika abun magana da malam wanda zai tarihi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lafiya shi. Abinda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana da mu da ku gaba ɗaya. Muna roƙon Allah yadda ya haɗa fuskokin mu ya haɗa fuskokin mu a gidan aljanna. Kuma Allah ya saka ma kwamitin matasa na ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da alkhairi, ya karfafe su kuma ya ƙara musu ainihin imani. Allah ya tabbatar da musulunci da musulmai kuma ya rubuta kafirci da kafirai. Wannan muke cewa wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.
Allahu akbar. Sarki ya tabbatar da Allah. Malam Muhammad Bashir Sushi, Allah ya saka maka alkhairi. Kamar yadda yawa suka gani, an shi da wannan muhadara kuma.